Ana so mace ta zamewa mijinta kamar shimfiɗa. Yanzu duk kowa na da shimfiɗa a gida. Kada mace ta zamewa mijinta kamar wuta. Ke kin san wuta ba za ki iya zama a kanta ba, haka ne? Amma shimfiɗa fa, duk sanda kika so za ki hau kanta ki zauna. To haka ake so mace ta zama kamar shimfiɗa. Mijinta ta mai biyayya yanda duk yanda ya so. Mace ta zama kamar ruwa, kada ta zame masa dutse. Yanzu dutse za ki iya zuwa ki ɗauki dutse, sai kin ta amfani da diga, sai an ɓata da shi tukun ake iya ɗaukarsa, sai an fasa shi tukunna. To kake zama ke ma mijinki sai ya dake ki ko ya zage ki sannan za ku shirya. A'a, ki zame masa kamar ruwa, duk sanda ya zo so ya ɗebe ki zai ɗiba. An gane ko? Ma'ana ki zama mai sauƙin kai ga miji. Wannan shine abin da ya kamata mace ta sani. Wajibi ne mace ta yi wa mijinta biyayya cikin abin da ya umarce ta, ta kuma nisanci abin da ya hane ta. Duk macen da mijinta zai ce ta yi ta ƙi, ɗeba mu ruwa ga ka ga ka je ka ɗiba mana, kai mun ruwan wanka, kai bacci nake ji, kai tashi ka je kai da. Miji ya ce ta yi girkin, ga miyar da yake so ta yi, ta canja ta miyar da ba ita ya ce ba, ko ma ta miyar kuma gishiri bai ji ba, ɗin yana cikin ba daidai. Ko saboda miji, wallahi ko mai mijinki ya miki bai kamata ya ce ki abu ki ƙi ba. Wata macen ita tana garkuwa ne da buƙatar mijinta, da sannan mijinta ya bata mata rai, to Allah Allah take wata rana ya zo ya ce i kaza, sai ta amfani da wannan damar ta azabtar da shi. To dole ne mace cewa mijinta biyayya. Biyayyan mace ga miji kala biyu ce. Ta masa biyayya cikin abubuwan yau da kullun na rayuwa. Ɗebo mini ruwa, kai mun ruwan wanka, wanke mun kayana. Abinda 'yan feminism suke yi a yanzu, wasu mata da aka ɗauko da sunan rigar addini suke yaudaran mata wai kada mace ta riƙa hidimta miji, da wani shiri da ake a wasu gidajen rediyo ko a wasu gidajen talabijin, wai mace ai ita ba baiwa bace. Har da malamar da ta zo take fata wai girki ba wajibi ba ne mace ta girki. Da haka ita mijin ya ce ta girki, zai ce ya ɗauko yar aiki, ita bai aure ta dan ta yi girki ba. Balle har da wadda mata ce ita ai singileti ma ba ta taɓa wankewa miji ba. Singileti wannan ta ce ta miji ba ta taɓa wankewa ba saboda ita isasshiya ce. Waɗannan matan wakilan jakadun Yahudawa ne. Duk macen da za ta yi muku huɗu ba da sunan ilimi, kar ki bi wa miji biyayya cikin umarni na abubuwa na yau da kullum, to wallahi shaidani ya ce so take ta kashe miki aure. Wanda ya bawa mata fatawar in miji yadda ke ki kirama, ya bawa mata fatawar auren su ya karye, domin ai aure a hannun namiji yake. Wani namijin zai dukan saboda bacin rai, ba ma kirama din ba, hakan dan kankanan abu zai ce miki ya saka, balle ki daga hannu ki sa a kansa, saki zai. Akwai macen da suka yi haka da mijinta, ranta ya ɓaci, tana furta kalma ɗaya ta ce in bai sake ta ba shi ɗan uwarsa zina ta haife shi. Ya ce shi ko ta halal uwarsa ta haife shi ya sake ta, a gun ta kama kuka. To tun da kin san haka, bai kamata ba wasu matan banza su miki huɗu ba kada ki wa mijinki biyayya. In aka sake ki kika ji a kanki. Ga mata nan burjik ba miji a titi, tsakanin zaurawa waɗanda aka saka da armalai waɗanda mijinsu ya mutu ya bar su, da 'yan mata masu tasowa, su ma 'yan matan aji aji ne. Akwai 'yan shekaru 30 har da 'yan shekaru 35 ba miji, 'yan 25 aji aji ne, da 'yan 20 da 'yan 18 har da 'yan 16 masu tasowa 15, yanzu har da 'yan 13 ma 'yan matan duk ga suna. Sai ka je ka tadda a gida ɗaya ga 'yan mata nan guda shida bakwai, kowace wata ma bata ko kare baya zuwa zance wajenta. Kare wannan ya sallama, kare fa mai haushi ya ce budurwa ta ce baya zuwa. Wata kuma duk wanda ya zo daga an ce fito sai ya sha kwana, ba zai fito ba saboda talauci da mutane suke fama da shi. To kin ga idan kika ce ba za ki wa mijinki biyayya ba, wani ya zuga ke ce in an mare ki kirama, ko kuma mijinki ya saki aiki ki ki, da sanda ya ce ya miki guda uku ya sake ki sau uku, to kin ga shikenan wanda ta baki fatawar a cikin wannan malaman ko wannan mutum mai rawani, sai ki je aure ki shi, ko kuma ya samu miki, su samu miki mijin aure. Da haka mace ta bi mijinta duk abin da mijinki ya sa ki yi, saboda zuciyar dan adam tana soyuwa, tana son wanda yake kyautata mata da'ima. Ko matan ka biyu ko uku ko huɗu, wacce tafi bin umarninka wallahi kafi mata. Kuma ina faɗin wannan, duk macen da za ta ce wai ita miji ba za ta yi wa mijinta aiki ba saboda fatoyin irin waɗancan matan, to wai ai ita ba baiwa bace, to can ma kuma idan ya zo a mu'amalar kwanciyar aure da ake nan ma ba za ta biyayya ba kenan, sai ta ce ai ita ba dan wannan ba.
To da haka ya kamata mata su kiyayi saɓawa miji. Kaɗan daga cikin sabubban shiga wutan mata mun faɗa akwai saɓa miji. Da haka haƙƙi mafi girma shine mace ta yi wa mijinta biyayya. Haƙƙi na biyu, ta tsare masa mutuncinta, kanta da dukiyarsa. Mace ta zama iya bakin ƙoƙarinta ta zama matar aure. Kun san mata kala biyu ne. Akwai matar aure, akwai matar muna aure. Akwai mace mai miji ɗaya, akwai mace mai miji biyu. Subhanallah. Matar aure abin da aka santa, duk mijin da ba nata ba ne, ba za ta yadda ta kalle shi ta sha'awarsa ba. Ba za ta yadda ta ji muryarsa ta ji daɗi ba, ba kuma za ta yadda ta yi masa murmushi ko ta mai kwarkwasa ba. Cin amanar aure kala biyu ne, akwai babba akwai ƙarama. Cin amanar aure ƙarama shine mace ta iya yadda ta yi murmushi a fuskan mijin da ba nata ba, murmushi na fitina. Ta kalli mijin da ba nata ba ta ɗan yi mai dariyar da zai ji santa ya shiga ransa. Wai dan ya mata sauƙi, ɗan kasuwa ne, kamar yadda mata suke in sun shiga kasuwanni. Za a sai abu sai ta riƙa wa miji murmushi, tana wa ta wa ɗan kasuwa murmushi ta mai fari. Wata ma sai ga ta ɗan kashe murya. Haba yayana, ka daure ka siyan mana. Eh? Yana tana murmushi sai ce haba kanwata, ai wannan abun kuɗin sa kenan. Ai ko budurwa ta haka ta lalace balle mata aure. Ko budurwa in ta haka wallahi ta zama yar iska. Tana wannan tana wa namiji irin wannan, balle kuma mata aure da mijinta. A yanayin da suke wannan abun yana dariya tana dariya, shi ma munafiki. Inda mijinta zai kawo kai tsorata za ta yi. Abin bakin ciki wasu guraren zaka je ka tarar tsakanin inda mata aure ta tsaya da kantar da ta tsaya da mai shagon kawai kantar ce ta raba. Ya matsi kantar, ita ma ta matsi kantar, haka ake cinikin. Kana cire kantar kawai kamar za su haɗe ne. To wannan ba alkhairi ba ne. In dai mace ta gari ce ta je shago sayayya sai ta koma daga waje ta tura yaro, musamman idan da maza a ciki. Idan larura ta sa dole sai ta shiga ciki, ta tsaya daga nesa ta sa kuɗin a ƙarshen yatsunta ta miƙa masa. Domin a cikin 'yan kasuwa akwai shaidanu, idan mace ta zo saya za ta ba su kuɗi sai sun haɗa da hannunta sun riƙe. Mun sha ji mata sun yi ƙorafi akan wannan. Shi yasa zuwan mata shaguna da aka ƙirƙira abin haushi ne a yanzu. Ka je wajen masu kayan miya kaga matan aure duk su ne a gurin suna layi. Gaskiya nan gurin maza ba su kyauta ba. Idan miji ya siyo kayan miya ya ajiye wa matarsa, in ya san cewa ba da wuri yake fita, to in ya dawo siya da yamma ya ajiye mata. Bayan da za a yi ta fita, duk da wasu matan sun fi so a ba su kuɗin nan su yi kwangen kuɗin cefa ne. Duk namijin da yake da kishin matarsa wallahi bai kamata ya bata ta riƙa zuwa kasuwa ba, bai kamata ya bata ta riƙa zuwa shago ba. Duk namiji na gari yana kishin iyalinsa, to wallahi bai kamata ya bar matarsa ta riƙa dabdala a titi ba. Amma akwai macen da baka santa ba ta dalilin wani abu sai ta dalilin zuwan ta shago, yawan fito shige da fice. Mutanen hanya sun saba da ita, sun san lokacin da take wucewa kullum. Shi ma mai shago ya saba da ita ta yanda ko a wani garin ya ganta zai ce matar wane ce ko yar unguwarmu ce, kwastoma na ce. Wata ma har sai ka ga mai shagon yana da lambar wayarta, tana da lambar wayarsa. Duk wannan ƙofa ce ta cin amana, kuma shi ma cin amana ne ƙarami. Mace ta iya wa mijin da ba nata ba murmushi, ta yi wa mijin da ba nata ba fari, ko ta iya hira mai daɗi da mijin da ba nata ba. Duk macen da take wannan yar wuta ce har sai ta tuba ta koma ga Allah. Cin amana babba shine mace ta bar mijin da ba nata bai iya kai hannu kanta. Duk macen da za ta bar mijin da ba nata bai taɓa hannunta, ko da yatsanta ne, ko gashin kanta ne ya shafa, kai ko da gefen hijabin ta ne ya riƙe da nufin sha'awa da jin daɗi, tana ji ta ƙyale, ita ma ta ji daɗi a ranta, to wannan matar ta zama kwartuwa, ta ci amanar mijinta. Kuma makomarta wutar jahannama, kuma tsinuwar Allah da ta mala'iku ta tabbata a kanta. Tabarmar da take kwanciya a kai ta tsine mata albarka, gadon da take kwanciya da katifar da take kwanciya da tufafin jikinta gaba ɗaya sun tsine mata albarka. Idan ta yi sallah ko ta yi azumi, Allah dai yana fushi da ita, ba za su hana Allah ya sa ta a wutar jahannama. To ya kuma macen da ta iya barin mijin da ba nata ba ya zake mata. Kaɗan daga kuskuren da ake samu iyaye mata, dole ne a san wannan a kiyaye. Sababban da suke iya janyo mace ta ci amanar miji suna da yawa. Tama daga sakacin wani lokacin mu'amala, akwai Ko abubuwan da ba zan faɗe su ba, ba maslaha in faɗe su. Amma daga sakacin mu'amala waɗannan zan faɗe su. Duk mutumin da ya bar ƙofar gidansa a buɗe, kun san akwai ku iyaye mata ku za ku tsara mazan ku. Akwai mutumin da shi gidansa gidansa ne, amma kuma bai yi wa gidan tsari ba. Kowa zai iya shiga gidansa. Ba wanda zai zo ya shiga gidansa ya ce a kai waye na dakata a nan gurin, waye kai? In dai matarsa ta yarda da wannan mutumin to ta shiga ba ruwansa. Wallahi akwai mutumin da na sani matarsa tana kasuwanci, duk girman ka in zaka shiga gidansa ba ruwansa. Duk girman ka yana ƙofar gida, in dai ka zo kawai zaka yi siyayya kai mai sallama, in dai ka mai sallama zai ce a wannan siyayya ya zo yi, zaka shiga ka fito. To duk mutumin da ya bar gidansa a buɗe, kowa yana iya shiga, to ya gayyato wa kansa masifa. Da haka idan mace ta san mijinta ba shi da kishi, yana barin wasu ƙartai suna shiga gidansa, kuma ita yarinyar mace ce, yaran nan ba sa'anin ƴaƴanta ba ne, ko kuwa ita ba yarinyar mace bace ba, ta haifi ƴaƴan nan ta yi jikoki da su, amma tana da ƴaƴan mata, to fa dole ne ta ja kunnen mai gidanta akan yayi tsari a gidansa. In ma bai yi ba ita ta yi, duk wanda ya shigo ba maharami ba ta ja mai kunne. Daga cikin kuskure ana samun wanda su kuma a dangi ne. Shi yasa a binciken da aka yi, yawanci 'yan matan da suke lalacewa da yara ƙanana za su ce tun suna ƙanana aka lalata su, sukan ba da labarin 'yan uwansu na jini ne suka lalata su. Sai a ce nan ga gida nan, a gidan nan akwai 'yan mata, to akwai wani ɗan gidan wan mai gidan ne, da mai gidan uban 'ya'yan da uban wannan saurayin uwa ɗaya uba ɗaya, in ya tashi zuwa gidan zai shiga ko sallama ba zai ba. Sanda ya ga dama matan gidan suna nan ba sa nan zai shiga gidan, saboda a gidan 'yan uwansu ne. In an hana a ce an hana shi zuwa gidan wan babansa, ko kuma gidan ƙanwar babarsa ce ko yar babarsa zai shiga. Oke, ko kuma matar gidan da ita da mahaifiyarsa ko da mahaifinsa uwa ɗaya uba ɗaya. To matsalar shine an yadda gidan gidan kawunsa ne ko baffansa ne, matar gidan innarsa ce ko goggansa ce, amma kuma 'ya'yan gidan su kuma kawai 'yan uwa ne na jini amma ba maharamai ba. A addini a iya aure tsakaninsu. To irin wannan yana buɗe ƙofar lalata yara. Sai ka ji yarinya ta ce ai ɗan gidan wan babanta shine ya lalata da ita ya bata ta. Kuma irin wannan 'yan uwan ba ku kuke kallon su a 'yan uwa, su ba suna kallon ku a matsayin na nesa ne, 'ya'yanku kuma suna kallon halal ne a wajensu. Kin bar wani gardi yana shiga gida da sunan ɗan ƙanwarki ne ko ɗan yakki ne ko ɗan wan mijinki ne ko ɗan ƙanan mijinki. Ki bar yakki budurwa baliga a gida tana miki girki ko tana kula, ya zo su kaɗaice a gida, kuma ki dawo ki tarar da su baki tsawatar musu wato kin buɗe ƙofar ɓarna. Abin haushi irin wannan, wata ma har ta yi aure, har ta yi aure fa ɗan gidan wan babarta ko ƙanan babarta zai iya zuwa gidanta. To wannan ba daidai ba ne ba. Da haka dole ne mata a kula, ko da mijinki ba mai ƙarancin kishi ne ya bar wasu suna shiga gida, ke ki hana, saboda shigar maza gida bala'i ne. Shi yasa ƙanan miji yana cikin mabannata da suke jawo mata su shiga wuta. Shi yasa da aka yi manzo Allah tambaya game da alhamu, manzo Allah ya ce alhamul mautu. Aka ce mai ƙanan miji ya ce, manzo Allah ya ce iyyakum wa turuqatu ala nisa, ku kiyayi shiga gidan matan aure, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kiyayi shiga gidan matan aure saboda sababi ne na alfasha. Aka ce to ya kanan miji ya iya shiga? Manzon Allah ce kanan miji ai mutuwa ne, alhamul maut, kanan miji mutuwa ne. Suka ce abin da yasa manzon Allah ya ce kanan miji mutuwa ne saboda ana yawan samun bannar wato kanan miji ya shiga gidan yayansa, ya je yau da gobe shedan ya gifta. Dama shedani ne, ita ma watakila shedani ya ce, shedan kuma ya zo ya ƙara ƙulla alaƙar su, sai ta ci amanar mijin da ƙanan mijin, sai a kama ta, sai a kama shi, shi watakila bai taɓa aure ba a mai bulala 100, ita kuma a je a gina rami a sata, a ta jifanta sai ta mutu. Kun san duk mutumin da ya taɓa aure ko da bazawari ne, duk mutum da taɓa aure ko bazawara ce, da auren ko ba auren, in dai an taɓa wa mutum ya taɓa rayuwa aure, in ya je ya aikata alfasha ya fasikanci, hukuncinsa kisa ne. In mace ce binne ta za ko binne mutum ai ta jifa da dutse har sai mutum ya mutu. Ko da ba a binne ba dai za a yi dai ta jifa da duwatsu har sai mutum ya mutu. To duk laifin da duk da tausayin Allah da kuma kin kisa da Allah yake, wanda ya ce a rushe ɗakin Ka'aba ya fi sauƙi a wajen Allah da azub da jinin mumin, da kansa ya ce a kashe mazinaci, Ai kai ka san zina ba ƙaramin laifi bace. Ba ƙaramin musiba. Duk laifin da kika san in kin aikata za a kashe ki a musulunci. Ke kin san alhakin wannan laifin ba kaɗan ba ne, amma kuma ki tsaurin kai ki aikata, da haka dole mata su kiyaye. Abu na biyu daga cikin sababban cin amana, wannan wayar ta hannu, Allah kaɗai ya san ɓannar da ta ƙulla tsakanin matayen aure da wasu. Dole ne matar aure ta kiyaye wayarta daga lambobin wasu mutane waɗanda shari'a ba ta yadda ta yi alaƙa da su ba. Duk namijin da za ta sa lamba sai zama wanda a musulunci ya halatta su yi mu'amala ne. Sannan kuma ta ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mijinta yana nan ko baya nan, kamar yadda idan mijinta yana gabanta ba za ta yi magana da wani ba wacce bata dace ba, to a bayan idan sama kada ta yadda ta yi magana da me wani magana da bata dace ba. Mace ta kiyayi ruɗuwa da chatting na WhatsApp. Wannan WhatsApp da kuke gani mata da yawa suna yi. To ta hanyar manhajar WhatsApp wata macen za ta buɗe kanta ƙofar shari. Abin bakin ciki, wata ma wata shedaniyar wani malamin addini za ta samu da sunan tambaya, ta yi masa tambaya ta batsa, ya ba ta amsa, yau da gobe da shi za a riƙa shedancin ta waya. Kuma malamin addini ne, domin ya faru an wa malamin addini tambaya irin wannan, labarin ya shahara. Da ta masa tambaya ta batsa sai ta riƙa shigo da wasu maganganu, shi kuma ya biye mata. Ƙarshe har sharri ya zo ya haɗu kuma asiri ya tonu, aka yaɗa bidiyon. Aka yaɗa bidiyon, kun ga ta zama sanadin faɗawa wani cikin halaka bayan ita ma ta halaka. To da haka wajibi ne mace ta ji tsoron Allah wajen mu'amalantar wayar hannu. Wata kuma tsohon saurayi. Wata macen dole ne iyaye mata ku zama kuna da experience, wallahi ku waye akan wannan. Kina da ya budurwa, kar ki sake ki mata aure ki mata da layinta. Kafin ai auren da wata ɗaya ma a canja layin. A canja. Ya zama na ma ba ta da waya, sai dai a kira wayar babata ko babanta ko yayanta a yi magana da ita. Sannan in ta je gidan miji ma inda dama ta samu wata ɗaya biyu ba waya a hannunta, ko uku ma. In ta tashi waya sai a sai layi sabo a bata, kuma a yi mata wa'azi a ja mata kunne. Saboda matsalar da ake samu yau, samari suna amfani da waɗannan wayoyin hannun. Wani saurayin wataƙila da bai ma damu da yake ba, wataƙila da an ce ya fito ba zai fito ba, sai ya ga an sa ranar aurenta, biki ya matsa saura sati 3, sati 4, sati 2, sai ya buɗe wutar kiran wannan budurwa, ya buɗe wutar hira da ita. Wani ma ƙoƙari zai sai ya yi lalata da ita kafin ta je gidan mijin. Yayin da wani zai kiyaye lambar ta ne ba ruwan shi da ita sai bayan ta yi aure tukun. An gane? Wani kuma ma ba shi zai nema ba, ta haddace lambar saurayi. Idan aka yi auren da ta ƙyale, daga zaman aure ya fara zuwa da 'yan rigingimu, sai ta tuno da wannan saurayin, sai tab tab ta tafa, sai ta fara kiran shi a waya. To magana ta gaskiya, iyaye mata ku sa ido akan 'ya'yanku. Matukar zaki aurar da budurwa, to dole ne ki wa wayar ta sikirinin, da wa take chatting, da wa take hira, ki raba ta da su. A tabbatar an aurar da yarinya ba ta da alaka da kowane mutum. In ko kika barta ta je da lambobin mutane, to zaki auren ta zai mutu. Allah kaɗai ya san auren da ya mutu ta dalilin tsohon saurayi, ta dalilin waya. Da haka a nan gurin na ga akwai 'yan mata, ina muku nasiha, ina ba mu shawara, duk da lokaci ya ƙure. Amma dai a taƙaice shawarar da muke ba yara ma 'yan mata, duk budurwar da za a yi mata aure, ke kafin ma a yi miki aure, wayar da kike da ita ta hannu ba laifi ki riƙe waya, amma kar ki kuskura duk wani saurayi da zai miki zancen batsa ta kira, ya miki zancen batsa ko ta chatin, ki ci gaba da yin kira da shi, ki blocking ɗin lambarsa. Kuma ki gaya masa in ya ƙara miki kiran ki a waya ko wani abu, wannan maganar da yake yi recording tana nan. Duk ran da ya ƙara kiran ki zaki nuna iyayenki, ki gaya mai haka, ko da baki ba fa, gaya masa haka dan ya rabu da ke. Saboda shedanin maza suna nan, ba aura za su yi ba, lalatawa za su. Dole ne ki kiyayi chatin na batsa da saurayi, ko wani ya zo da sunan soyayya sai ya riƙa turo miki bidiyo na batsa. Duk sanda wani saurayi ya zo yake neman ki da aure kuke chatin, kika ga yana turo miki waƙoƙin Indiya irin wanda ake runguma, ko yana turo miki wani clip na bidiyo na masu soyayya da ɗan hoton abin kiss haka, Ke ko da irin ɗan ayaba ɗin nan ce da ake, mai ake cewa wannan ɗan aljanna nan mai ɗan hoton love ɗin nan da ake sawa. Ki ce ba kya so, in dai kina son zaman lafiya. Yana sa miki hoton wannan abin na WhatsApp, ga hoton love nan ya fito ta bakin. A zahiri zaki ga soyayya ce, amma ki ce bai dace ba kawai, ki ce kai ya ƙara tura miki. Saboda in ya sa miki hoto, ke ma kika sa, wani signing ne za ku yi a gaske kenan. In dai kin tura mai wannan hoton mai love mai kiss ɗin, an yi wani haka an yi kiss, kin tura, shi ma ya turo miki, ke ma kika reply. To kamar yana taya ki ne fa a aikace. Duk ran da a gaske miƙo baki, ke ma za ki ƙyale shi kenan. To dole ne 'ya'ya mata su kula da wannan, musamman yara masu tasowa. Duk wanda ya turo miki hoton kiss ba mijinki ba ne, komai soyayyar da ake kice gaskiya bai dace ba, kar ya ƙara sa miki. In kwa kika bari, to ya ja ki kenan zuwa ga ɓanna. Haka saurayin da zai turo miki, domin masu tura irin wannan daga nan daga nan kuma sai a tafi tura abin batsa. Sai ɗauko wani abu na batsa, ana batsan ma tsirara, sai ya tura mace. Idan ya ga tana shiru, tana shiru, wata ran kuma sai ya zo ya nemi ya lalata ta. Illan lalacewa 'yan mata, irin wannan lalacewa ta mu'amala ta jinsi, ba wai illa ce ta mutuncin ki ya zube kawai a idon mutane ba. Illa ce ta ki shiga wutar jahannama. Yana so ya saki na ɗaya dai, duk namijin da zai koya miki irin waɗannan abubuwa na lalata, na ɗaya yana so ya sa ki a duniyar karuwanci. Daga ran da wani saurayi ya zo zance wajen ki, ya kama hannunki ya riƙe, an gane ko? Ki kaddara a ranki ya kama hannunki ne don ya sa ki a duniyar karuwanci. Matakin farko kenan da kika fara karuwanci a hannun saurayinki. Duk ran da kika biye masa, wani abu ya fito a unguwa, za a riƙa yawo da ke. Akwai budurwar da take irin wannan. Ita tana ganin ba a sani ba, kuma an sani. Sai da aurenta ya zo, aka ce, "Ai wannan karbu da ita, kaza take." Sai wannan ɗin ya gudu. Duk wanda ya fito sai a lallaba a ce, "Ai wannan yarinya ba ta gari ba ce." Wataƙila ma waɗanda suke, musamman maza ba amana gare su ba, wanda suke musu wannan ɗin su ne masu faɗi. Inda za ki gane ke mace ke aka rena, ke aka ɗauka karkatacciyar kuka, duk wani saurayi da zai je zance ya riƙe miki hannu ko ya abin da ya wuce haka, ba fa zai da ya aure ki ba. Ba zai da ya aure ki ba, domin in yayi wannan ya gama kawai ca zai dama kafin ke ma wasu ma haka yake musu, haka kike bari yana. Duk sanda namiji ya kawo hannu kanki ya ga kin sallama, to kawai abin da zai ɗauka ba shi ya fara miki ba. Inda shi ya fara miki da baki sallama ba, da bai wanye lafiya ba. Amma kina yin shiru, kika ɗauka ai tunda mai son ki ne, kika ji tsoro dan kai ya gudu. To in Allah ya yarda, daga wannan lokacin zai fara kin ke ce dama yar iska ce, ba zan aure ta ba. Shi yasa duk waɗannan samarin da suke lalata 'yan mata a sauraye wajen zance ko gurare masu duhu, ba sa yarda su aure su, so suke su je su aure wacce bata taɓa yi ba, kuma ba su isa ba. Sai Allah ya haɗa su da irinsu. Sai Allah ya musu uquba. Da haka 'yan mata a ji tsoron Allah, a kiyaye mutunci. Ki zo ki abin da za a riƙa nuna ki a unguwa, kuma idan abin kunya ya fito, abin kunya ya bayyana, ke za a riƙa zagi da ke da iyayenki. Shi namiji ba wani abu ne zai fito a jikinsa, ke kuma akwai abin da zai fito a jikinki. Sannan namiji zai iya yin bariki ke. Akwai wanda na ji labari aka ce da idan ya sha giya, har kwata yake fadawa yana fitowa kwata, ya yi gidajen matan banza ya komai, amma kuma ƙarshe ya zo ya tuba ya daina, har ya zama malami. Har ya zama malami, yana ɗaura aure, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Malaman addini nawa ne suke da tarihin bin matan banza da shan giya? Amma kin taɓa jin macen da ta yi lalata kuma ta zama ta kirki? Idan a wajen mutane sai dai in ba su sani ba, a wajen Allah kam Allah zai yafe. Amma idan mace ta zama shashasha, kika zo kika sallama samari suka lalata ki, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da kin yi aure ba za ki gane shayi ruwa ba ne sai sanda za ki aurar da ya. Za a ce kada ku aure wannan yarinya, uwarta tsohuwar karuwa ce. Sannan siffofin iskanci sun fi bayyana jikin mace sama da namiji. Namiji sai ya sheke a yawo ya dawo ma ya zama naki, amma mace in dai ta yawon banza, to ko ta zama ta kirki, muryar ta ma bakin ta ya karkace, ta riƙa wata irin magana malam. Ko ta so ta gyara magana ba za ta gyaru ba, saboda ukubar da Allah yake wa mata kenan. Da haka muna wa mata nasiha. Ko da Allah ya jarrabu wata mace a baya ta yi irin wannan abin, to ta tsananta tuba, ta roki Allah ya rufa mata asiri. Ko da ta yi shi kuma Allah mai rufa asiri ne. Amma waɗanda ba su Allah ya tsare su, to su yi ƙoƙari su kare mutuncinsu, kada su ba wani namiji dama.